To, sai kuma karatunmu na gaba. Hal yajuzu hallu sihr bi sihr? Tambaya kenan ana. Shin wai na halitta walwale sihiri da sihiri? Kama ai mutum sihiri, shi kuma ya bi hanyar da zai walwale sa ta hanyar wani sihiri. Shi ma tunda abin ya bayyana sihiri an kame shi ma ya samu wani mugun bukan da ya iya sihiri ya walwale ma wannan sihiri ta hanyar ainihin wato ta hanyar wani sihiri kuma yana halitta. Qala Ibn Qudamah rahimahullahu ta'ala: amma man yahullu as-sihra fa innahu kana bi shay'in min al-Qur'an aw bi shay'in min adh-dhikr wal aqsam aw al-kalam alladhi la ba'sa bihi fala ba'sa bihi, wa in kana bi shay'in min as-sihr faqad tawaqqafa Ahmad bin Hanbal anhu. Ibn Qudama ya ce dangane da walwale sihir da sihiri, ai ma sihiri kai ma ka bi hanyar da zaka yi kai ma ka walwale wannan sihiri da wani sihiri. Yace amma game da walwalewar sihiri fa yana kasancewa ne mutum in sihiri ya same shi, tabbata ai mai sihir, to ya bi hanyar walwalewa wannan sihiri, a kwance mai wannan sihir da Alqur'ani, ayoyin Alqur'ani, ko da wani abu na ambaton Allah, an gane ko? Yawwa, da wasu kalmomi wanda suke ba su da ainihin wato ba su da wani aibi, ko da addu'a ce da za a yi, ko da Hausa ce addu'a da za a yi da niyyar Allah shi warkar da marasa lafiyan nan, in dai wannan kalmomi babu can fita da su, wannan la ba asabi fa la ba asabi. Wa in kana bihi min as-sihr, in ya zama wannan kalmomi ko da da Hausa ne za a yi su, ko da da wani yare ne za a yi wannan kalmomi, sai zama akwai wani canfi ciki, akwai lafuzza na canfi cikin wannan, ana neman kuma a walwale mai sihirin. To fa wannan hakika Imam Ahmad ya tsaya akan wannan, bi ma'ana baya halitta. An gane ko? Yawwa. Qala Hafiz ibn Hajar rahimahullah: wa yujabu an qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-nushratu min amal ash-shaytan. Wato ya ce ana ba da amsa cewa wato an-nushra dangane ta fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce an-nushra, wato ita nushra, an gane ko? Menene nushra? Wala wala sihiri da sihiri, ai ma mutum sihiri kuma shi bi hanyar da shi ma ta wajen yan sihiri bokaye su walwale ma wannan sihiri. Shi ma Annabi ya ce an-nushratu min amal ash-shaytan, shi ma walwale sihiri da sihiri aiki ne na shaytan shi ma, bi annahu isharatun ila asliha, faman qasada biha khairan kana khairan, wa illa fa huwa sharrun. An gane ko? Domin shine nuni zuwa ga asalin wannan nushra. An gane ko? Wanda ya walwala alkhairi da alkhairi, an gane ko? To wannan alkhairi ne. In wanda shi kuma ya sharri da shi, an gane ko? Shi kuma sharri ne. To tun farko da an kai wancan na farko sharri ne an kai, kuma sannan kuma an saki bi hayya ta sharri kuma, an gane ko? Sai ƙara zama wani sharri na biyu. Qala walakin yuhtamalu an takuna nushratu naw'ain. Sai dai malai ya ce Ibn Hafiz bin Hajar ya ce mai yawa ne wannan nushra tana ita kasance nau'i biyu ne ita, kamar yadda wannan Annabi ya ambaci wannan, tunda ya ce faman qasada biha khairan kana khairan wa illa fa huwa sharrun. Duk wanda ya nihi alkhairi da wannan nushra to ya zama alkhairi, wanda ya nihi sharri kuma sharri ne. Wannan maganar yasa ya ce to ba mamaki a ce ita an-nushra nau'i biyu ne. Qultu, in za ainihin wato Hafiz bin Hajar yake na cewa hadha huwa as-sawab, wannan shine magana wanda a daidai. Fa inna nushrata naw'ani, cewa nushra walwala sihir da walwala sihiri nau'i biyu ne. An gane ko? An-naw'ul awwal al-ja'iza, nau'i na farko, an gane ko? An-nushratu al-ja'iza shine nushra da ya halitta a yi ta, wa hiya hallu sihr bil Qur'ani, an gane ko? Walwale wa sihir ta hanyar karatun Alqur'ani wal ad'iya wal azkar mashru'a, da kuma ainihin wato addu'o'i ko kuma wato wani zikiri wanda an ka shar'anta. In haka ya samu mutum ya samu kai ne a cikin hanyar sihir, in ya bi hanyar a walwale ma wannan sihir ta karanta ayoyin Alqur'ani, ko shi zai karanta maka ne yana karanta yana shafawa, ko yana tufa a ruwa yana sha, ko yana wanka, da kuma ainihin wasu addu'o'i da kuma yawan azkar wanda an wannan an ka shar'anta. To in shi zai maka ne ko kuma wani dan uwa ya masa, to wannan shine hanya ta farko ta walwala sihiri, kuma ita ce hanya halattaccen hanya wadda za a bi a walwala sihiri kuma a samu lada. Asani, nau'i na biyun ainihin wato walwala sihir shine an-nushratul muharrama, walwale sihiri wanda a haramun ne wannan abi hanya a walwale wannan sihir ta wannan hanya. Wa hiya hallu sihir bi sihir.
An gane ku, shine walwale sihir ko kwancewar sihir ta hanyar wani yin sihiri kuma. Kamar yaya? Minista anat bi shayatin, ta hanyar neman taimako ga shaidannan aljannu wanda suke sun san inda wannan sihirin an ka binne shi, kuma ko kuma suna ganin wannan sihiri a cikin jikin wannan masahuri wanda an kai ma sihiri. Domin shi aljani yana iya ga abin da a cikin jikinka sabanin kai. Yadda ka san yanzu a zo rashin lahiya ya ɓoyi gare ka, ga ka a zahiri baka lafiya, amma a je a kai ka likita auna, likita ya ce ga rashin lahiya ka, an gano rashin lahiya ka a na'ura. Wannan ilimi a zahiri ne, amma kuma rashin lahiya in na iska ne, in na jinni ne, na'ura ba ta ganin sa. Amma shi kuma jinni yana iya ga rashin lahiya da ke cikin jikinka, bai ma shiga jikinka da waje, shiga ga abin da ke damunka a cikin jikinka. Ina fatan mutane suna gane haka nan, an gane? Yawwa, to su wa'annan da suke walwalewa sihir ta hanyar sihir suna neman taimakon shaidannu ne, shaidannun aljannu wanda suke suna ganin wannan sihiri a cikin jikin wannan mutumin. Sihirin in ma tare da iska yake cikin jikin mutum, ko kuma a'a sihirin ƙashin kai shine yana nan ya tasiri a cikin jikinsa, kowane kote kowane ɓangare yake a cikin jikin suna isa gansa, ko kuma sihirin an binne shi ne a wani wuri, kuma sannan suna iya su gane wane ne ma ya sihirin. In asirin an turo da sunan wani mutum, suna iya su ga har wanda ma ya yi wannan sihir, saboda abu ne a wajensu kamar a zahiri, kamar a fili yake. An gane? Har ma su gano inda aka binne wannan sihir, saboda abun yana da sassala ne. An gane ku? To su wa'annan masu walwale wannan sihir da irin wannan sihir, ai sihir a walwale sihiri wajen bokaye, suna neman taimakon shaidanun aljanu ne wanda suke irin wannan aiki, amma sai ai musu yanke yanke. An gane? Wa taqarrubu ilaihim wastighathatu bihim wa irda'ihim, da kuma neman kusanta zuwa gare su da neman agizin su shaidannun aljanun su agizin su su ba wannan bawan Allah lafiya, wa irda'ihim kuma da neman yardar su, sannan a samu cin nasara. An gane? In kana son ka samu wannan, raji anwa al-istighasati isti'anati bishayatin fi kitabiyati wiqayat al-insan taba'a as-sahaba. In ji abun nan wato bawan Allah da ya wallafa wannan littafi shine Wahid Abdulsalam. An gane? Yace in kana so ka je ka yi muraja'a littafi, ka dibi littafin sa. An gane ko? Na wiqatul insan, bayani inda yake anwa'ul isti'anati bishayatin fi kitabiyati, bayanin yake abun nan neman ainihin wato nau'uka na neman taimakon shaidannun aljanu a cikin ya ce littafi na wanda shike za ka ga yadda su shaidannun wannan bokayen suke neman taimakon shaidannun aljanun domin biya su musu bukatocinsu. Kenan walwalewar sihir da sihir shi ma wani sihiri ne, saboda ana bin hanyar neman taimakon shaidannun wannan aljannu a yi musu yanke-yanke, su ko su biya buƙata, su fitar da wannan sihir daga cikin jikin wannan mutum da an kai ma sihir, ko kuma in sihir tare da iska ne su fitar da iskan, ko kuma inda aka binne sihirin sun san inda aka binne, suna iya zuwa su biye shi kuma haka ne. Wal'alla hadha an-naw' huwa al-maqsud bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam. Hafiz bin Hajar ya ce to wannan fa nau'i wanda aka haramtaccen nau'i wanda ake walwale sihir da sihir wanda annabi haramta, ya ce mai yiwa ne shine ainihin shine manufar fadar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce an-nushratu min amri shaytan. Nushura tana daga cikin aikin shaytan, ma'ana hallu sihir bis sihir, walwale sihir ta hanyar sihiri. Wa kaifa yajuzu hadha an-naw' min an-nushrati wa qad nahaa an-nabi sallallahu alaihi wasallam? Yaya wannan nau'i zai halitta na ainihin abi hanyar walwale sihir ta wani sihiri, kuma ka zo wajen wani boka ya maka ainihin maganin zai walwale maka wannan sihir, alhali shi ma wani sihir ne ya maka tare da taimakon shedannun aljanu su biya buƙata a yi yanke yanke sannan ka samu lafiya. Kenan an ƙara wani sihiri kenan, ga kare an yi maka sihiri sannan kuma ka zo an yi maka wani sai an hidda maka, kenan har yanzu dai kai ma ka yi tariya da su a cikin shirki. A fi gairi abun alhali annabi ya hana wannan fi gairi ma hadisin, ba ma hadisi guda ba. An gane? An dhahab ila saharati wal kuhan, game da ainihin sha'anin tafiya wajen ainihin yan sihiri da kuma bokaye. Wa bayyana anna man saddaqahum faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi ya bayyana cewa duk mutumin da ya gaskanta yan sihiri da bokaye, abin da zai gaya masa ya gaskanta, hakika ya kafurce ma abin da aka sabkar ma annabi sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, ya ce an-nushratu, inji Ibn Qayyim, hallu sihr anil mashhur wa hiya naw'an. Nushra shine a walwale ma dan sai wanda an kai ma sihiri, a walwale masa sihiri. To nushran ne ya ce nau'i biyu ne, inji Ibn Qayyim. Yace ahaduhuma hallun bi sihrin mislihi. Na ɗaya shine a zo a walwale sihiri da wani sihiri kuma makamancin sa. Wa huwa alladhi Min amal shaytan, shine wanda yana daga cikin aikin shaytan shi ma. Wa alai yuhmalu qawl al-Hasan al-Basri fa yataqarrabu an-nashiru wal muntashir ila shaytan. An gane ko? Wal muntasharu ko wal muntashiru. Anan ijib abana Hasan al-Basri ya ce adan sai ainihin wato annashiru wanda yake walwale wannan sihir, wal muntashiru da wanda yake nema a walwale mai wannan sihir, dukkanin sai su kusanta ila shaytan, zuwa ga ainihin wato shaytanin aljini wanda za a yi ma yanke yanke, bima yuhibbu, game da abin da yake so. In aka yi masa wannan yanke yanke abin da yake so, to shi ko fa yubtulu amaluhu anil mashhur, sai ya ɓata wannan aikin daga wannan an kai ma sihirin. An gane ko? To wannan shine haramtaccen aiki, haramtaccen wato walwala sihir. Wasani, nau'i na biyu, annan nushrata, walwala sihir. An gane ko? Nau'i na biyu, na'am. Afwan. Sai kuma nau'i na biyu, an-nushrata bir ruqyati wat ta'awuzat wad da'awat al-mubaha, fa hadha jaizun. Inji Ibn Qayyim al-Jawziyya, walwala sihiri ta hanyar ruqya ta shari'a wa ta'awuzat da kuma ainihin wato ayoyi na neman tsari. Ana fahimta ko? Wa da'awat da kuma addu'o'i al-mubaha, addu'o'i wanda suka halattacin addu'o'i ne, to duka wannan fa huwa jaiz, wannan ya halitta. An gane? Amma da ba haka ba, duk hanyar za a bi a walwala wani sihiri in dai ba ta.